Ƙara kuɗin mai ina murna saboda zan baƙi za su ragu. Amma sai suka
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya yi murna saboda ƙara kuɗin man fetur da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Tsohon shugaban ƙasar na wannan jawabi ne a wani taron da ƙungiyar tuntuɓa ta jihar Katsina ta shirya a jihar. Ƙungiyar dai ta shirya taron ne domin yaƙi da matsalar shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasan jihar Katsina. Buhari da ya kasance babban baƙo a wajen taron, a cikin jawabin da ya yi, ya ce ya yi farin ciki da ƙarin kuɗin man fetur ɗin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, saboda yadda ƙarin kuɗin zai hana da yawa daga cikin mutane kai masa ziyara da nufin gaishe shi a kullum. A cewar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, ya san wahalar Najeriya da kuma daɗinta, don haka ya gode wa Allah da ya dawo gida ya zauna. Sai dai ya ce duk da haka mutane suna tara kuɗi tare da yin haɗaka domin siyan man fetur ɗin su zo su gaishe shi. Tuni dai al'ummar Najeriya suka fara yi wa kalaman tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari fahimta ta fuskoki da dama.
A nan na tashi, na shi a nan a Katsina. Daga elementary school shekara 9 ne a nan. Shekara 1 a Kafin Soli, 1 a Kankiya, 7 a nan cikin Katsina. Saboda haka ba yadda za a yi mutane wurin ka ce ma Daura, wasu sai ce ina ne Daura, ina Daura take. An ɗauka daga nan yake kuma nan ne base ɗina. Aka shirya mana yin aiki a local government, a mun aure, a sai mini babur, albashi fan 12 da 10, in zanna nan sai na mutu, sai na gudu na shiga soja. To a soja ɗin tunda ni na kai kaina wai da na sha ban gudu ba sai na haƙura. A ƙasa muka tafi tun daga Makurdi har ƙarshen Najeriya. Sai dai in yi sassarfa a gonar doya in tashi, ba abin da ya taɓa samu na. Saboda haka wahalar Najeriya da daɗinta na san shi. Alhamdulillahi, na dawo gida na zanna, mutane suna ta zuwa suna gaida ni a kullum. Da Tinubu ya ƙara kuɗin mai ina murna saboda zan baƙi za su ragu. Amma sai suka shirya sai su tara kuɗi, sai su ɗauki bas sai su haɗo mani. To alhamdulillah, na an gama lafiya. Amma muna da ƙasa, Allah arzuta mu da ƙasa da arziki na ƙasa da sauransu. Ina fata a yi iyakar ƙoƙari a riƙe amana a kowane muƙami aka samu juna. Na gode ƙwarai da gaske.